Bismillahirrahmanirrahim. Ramlat, babi na 27. Sai a lokacin Umma ta iya saita natsuwarta ta faɗaɗa murmushinta ta ce, "Sannunku da zuwa Hajiya, ku ne da rana tsaka?" Ita kanta Umma yadda mutanen gidan suka yi tsananin mamakin ganinsu ya sa jikinta ya yi sanyi. Babban abin da ya sa kunya ta lulluɓe ta kamar ta haƙa rami ta shiga shi ne yadda mahaifiyar Jidda da mahaifin Jidda suka amshe ta hannu biyu, kamar babu abin da ya faru. Lallai mutanen nan sun gaji arziki sun san mutunci. Tun shigowarta take faɗuwar gaba tarbar da za ta samu, sai ga shi sun samu tarba daga mai gidan kansa. Umma ce ta shigo da tire na ruwan sanyi da kwaf ta dire. "Bismillah Hajiya, ga ruwa kun sha rana." Sunkuyar da kai Umma ta yi. "Uhm, mun gode." Afi ta miƙe ta bi sahun su Jidda da suka shige ɗaki, don ta ƙagu ta ga antinta. A ɗaki kuwa tagumi Jidda ta rabka a gefen gado zuciyarta cunkushe da tunani da fargaba haɗi da tsananin tsoro na abin da Abbanta ya ce. Shin meye furucinsa ke nufi? Sallamar Afi ce ta farkar da ita daga duniyar tunanin da Jidda ta tsunduma. "Assalamu alaikum," ta ce ta tsaya daga bakin ƙofar ɗakin. Jiki a sanyaye irin kallon da su Abida suka yi mata ya sa ta sunkuyar da kai. Jidda kallon yarinyar take babu abin da ya faɗo mata sai lokacin da ta zo tana share mata hawaye. Haƙiƙa ba ta da masoyiyar da ta kai Afnan a duniyar gidan Abdallah. Don haka sai ta yi ƙoƙarin saita natsuwarta cikin farin ciki ta buɗe wa Afi hannu alamar oyoyo ta taho. "Oyoyo Afina, oyoyo Ummul Khairu uwar alheri." Cikin murna Jidda ke maganar hakan ya sa wa Afi ƙwarin gwiwar ƙarasawa cikin sauri ta rungume ta. Kuka ya ƙwace ma Afnan ta fashe da kuka. Shafa kan Afnan Jidda ta yi ta ɗago fuskarta ta sumbace ta a goshi ta girgiza kai alamar ta bar kuka. Da Nafisa da Abida da Aisha suka haɗa ido suka taɓa baki. Aisha kuwa baƙin ciki da haushin da suka bata kau da kai ta yi gefe. Ta miƙe ta fice a ɗakin don ba ta son abin haushi gaba ɗaya haushi ne ya lulluɓe ta. Afin Anty Jidda, dama za ki zo gare ni ke ce? Ai na ɗauka kin mance da ni kin daina so na. Ke ce masoyiyata a duniyar gidan Abdallah. Ɗago fuskar ta tai da take jiƙe da hawaye. A da ni ce masoyiyarki a duniyar gidan Yaya Abdallah. Amma yanzu dukkanmu ne masoyanki har Umma da su Rumaisa. Tsare Afi ta yi da ido Jidda tana jin ƙunar rai wato sai da ta bar gidan suka san amfaninta kenan. Ko ko sun kwashi kashinsu a hannu ne dalili? Abida ta kaɗa baki ta ce, "A da ba, ai kowa ya tuba don wuya ba lada. Tashi mu je can harabar gida Nafi raina ya soma ɓaci." Ta miƙe, ita da Nafisa. Abidan ta watsa wa Afnan wani kallo cike da takaici haushin ɗan uwanta ya shafe ta suka fice. Jidda ta girgiza kai cike da takaici da ciwo. Zuciyarta na yi mata tsananin ƙuna ta ce, "Afi ke kaɗai ce kika so ni tsakani da Allah kika nuna min ƙauna ta gaskiya. Sai Abba da shi ma idan har na ce ya taɓa canza min fuska daidai da saƙon ɗaya da rayuwar da na yi da shi a matsayina ta surukarsa na yi masa ƙarya Afi. Wallahi Umma ba ta so na ba za ta taɓa so na ba. Haka 'yan uwanki, don haka ki ma bar faɗin abin da kike faɗa." Share hawaye Afi ta yi wasu sababbi na ƙara fita daga ƙwayar idonta. "Ki bar wannan hawayen Afi, ba na son ganin kukanki. Wallahi idan kina kuka ina ganin tamkar na gaza miki ne Ummul Khairi." A raunane Jidda ta yi maganar kamar za ta yi kuka tana riƙo hannun Afnan. "Anty Jidda, idan har ba ki yarda Umma na son ki ba da su Yaya Mina, to kin yarda da soyayyar da Yaya Abdallah yake yi miki?" Girgiza kai Jidda ta sake yi wani irin zafi take ji a zuciyarta. Ko ambatar sunan Abdallah aka yi sai ta ji tamkar ana watsa mata garwashin wuta a jikinta. "Afnan kar ki sake cewa yayanki yana so na don wallahi Abdallah ba ya so na. Abdallah ya tafka kuskuren da har abada ba na jin zan iya dawowa hannunsa a matsayin matar aure. Idan har hakan ta kasance kuwa sai na gwammaci mutuwata da hakan. Ba zan taɓa komawa Abdallah ba a halin yanzu. Babu namijin da na tsana sama da Abdallah." Cikin ɗaga murya take maganar cike da tsananin fushi. Jikinta har rawa yake yi ta miƙe tsaye. Afi kuwa sakin baki ta yi tana kallon Jidda yacce take kumfar baki. Ba ta taɓa tunanin tsanar da Jidda ke yi wa Abdallah ta kai hakan ba. Sai dai abu guda ɗaya ne duk da ƙanƙantarta, tana hango tsantsar jin haushin Abdallah a ƙwayar idon Jidda, amma ba tsanarsa ba, saboda ta wani fannin Jidda tana da raunin zuciya. Daga falo suka shiru suna jiyo sautin kalaman Jidda da ke amsa kuwwa a falon. Jikin Umma ya ƙara yin sanyi. Bayan ta gama kwaranyo roƙo da neman afuwa wajen iyayen Jidda da saka ƙoƙon bararta na nema wa Abdallah auren Jidda a karo na biyu, ajiyar zuciya Umma ta sauke. "Kina jiyo furucin da Jidda ke yi a kan Abdallah ko? Kayya, ban so kika ji wannan kalamai marasa daɗi da Jidda ke yi ba, don babu uwar da za ta ji daɗin cewar an tsani 'yarta.
A halin yanzu abin da Jidda take so gaskiya shi za a yi, saboda wahalar da ta sha a baya. Hajiya, ki yi haƙuri. Ƙwalla ce ta cicciko wa Umma cike da nadama da tsananin da na sani. Tabbas sun tafka kuskure, sai dai daga ganin Abdallah ba shi da lafiya. Ciwonsa na ƙoƙarin tasar masa, wanda har yanzu ba su san dalilinsa na ba da ƙodarsa da ya yi ba tare da shawarar ba. Shin kun san cewar Abdallah ƙoda ɗaya gare shi ko ko? Ta sanar musu ko za su ji tausayinsa. Gumi ne ke karyo mata, ba lallai su yarda 'yarsu ta auri mai ƙoda ɗaya a karo na biyu ba. Idan auren fari ba su sani ba, ba za su yarda a karo na biyu ba. Miƙewa Umman Jidda ta yi ta buɗe labulen ɗakin da Jidda ke zaune, ta ya fito ta da hannu ta nuna kanta. In zo Umma? Eh, ki zo ku gaisa da Hajiya Habiba. Tana faɗin haka ta saki labule ba tare da jiran cewarta ba. Sosai gaban Jidda ke tsananin faɗuwa, cike da fargaba ta miƙe. Afi ta riƙo hannunta suka haɗa ido, ta ga yacce ƙwalla ta cicciko a idon Afi. Sai kawai ta kau da kai. Ba ta so Afnan ta karya mata zuciya, ta tarwatsa zuciya mai cike da karamci da halarci, irin zuciyar Iƙbal. Taku take kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Ta shigo falon ta nemi nesa kaɗan ta tsugunna, ta sunkuyar da kai. Shi ko Abba banda gumi babu abin da yake yi, kamar an watsa masa ruwa, idanuwansa sun yi jajir. Yana wani tunani can daban. Hajiya Habiba, ga Jidda ku gaisa, Umma ta ce. Ina yini Umma, an zo lafiya? Jidda ta gaida Umma, muryar tana tsananin rawa. Cije leɓe Umma ta yi, lafiya lau Hauwa'u, ya gida, ya iyayenki da 'yan uwanki, ya bayan saduwa? Lafiya lau Umma, ya su Rumaisa? Alhamdulillahi Jidda, don Allah ki gafarce ni, ki yafe min laifukan da na yi miki a rayuwa da irin zaluntar ki da na yi. Sannan ina roƙon alfarmar ki dawo gare mu a karo na biyu. Da ni da yarana mun tanadar miki ingantacciyar rayuwa ba irin rayuwar da kika yi a baya ba. Ki gafarce ni, ki ceci muradin ɗana, don yana cikin hali na rashin lafiya wanda ba zai faɗi ba. Ƙwalla ce ta ɗigo wa Jidda, ta sa gefen gyalenta ta goge. Ɗakin ya yi shiru sai bugun zuciyoyi ta kowane fanni. Umma, na yafe miki da ke da ahalinki gaba ɗaya, har Abdallah. Amma ina mai baki haƙuri akan buƙatar ki ta dawowa in yi rayuwa da Abdallah a karo na biyu. Ba ki yi haƙuri Umma, ina da wanda nake so zan aura, Bilal. Ta miƙe ta shige ɗaki a guje ta rufo ƙofa. Sandarewa Umma ta yi a zaune, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gumi ya karyo mata jin sunan da Jidda ta kira. Za ta auri Bilal, aminin Abdallah. Tabbas ƙodar Abdallah za ta yi felin don ba zai iya jure wannan damuwar ba. Gyaran murya Abban Jidda ya yi. Hajiya Habiba, ina mai baki haƙuri, sai dai abin da zan ce shi ne, Allah kaɗai ya san abin da yake ɓoye, amma ina so ki sa a ranki aure nufi ne na Allah. Don haka Abdallah ya shiga cikin manema aure. Babu yadda Allah baya lamarinsa, idan da rabon daidaitawa za su daidaita, kin ji Hajiya? Umman Jidda ta kaɗa kai. Allah ya zaɓa abin da ya fi zama alkhairi. Ya jikin shi Abdallah, me ke damunsa? Am, da sauƙi alhamdulillahi, am babu komai. Afi ta amshe zancen kamar an tsikare ta. Abba, ya Abdallah ƙodarsa ɗaya ce, sannan amfanin ƙoda biyu a jikin mutum tasa guda ɗaya ce take ɗaukar nauyin komai. Ƙoda biyu a jikin mutum ɗaya ce take amfani da duk wata wahala. Idan ya yi felin sai ɗaya ta ɗauka. To tasa guda ɗaya ce, idan ɗaya ta yi felin sai dai mu rasa shi Abba. Afi ta fashe da kuka ta toshe bakinta ta miƙe ta fice tana kuka. Umma sai da ta yi ƙwalla furucin da Afi ta yi ya sa ta share hawayenta. Ta yunƙura ta miƙe ta ɗauki jakarta. To za mu koma mu, mun gode da karamci, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara zumunci. Allah ya tabbatar da alkhairi. Amin Hajiya Habiba, Umman Jidda ta taka musu har wajen gate ta dawo. Abba ya miƙe ya nufi ɗakinsa. Umma ɗakin su Jidda ta ɗaga labule tana kwance ta kifa kai tana shashshekar kuka. Umma ta ƙarasa. Ke a koke gwamnan kuka. Kukan na mene ne? Ba kin ce ba ki son shi ba, to meye kuma? Miƙewa ta yi tana hawaye jikinta na rawa. Umma, furucin Abba ke tada min da hankali. Ni dai Allah ya sa kada ya raba ni da Iƙbal, ta fashe da kuka. Zama Umma ta gefen gado ta tallabo Jidda tana goge mata hawaye. Ya isa haka, zan yi magana da shi bayan isha'i. Buɗe labulen ɗakin aka yi, Abba ne ya yi sallama. Zainab, ƙyale ta, za mu tattauna yau da daddare ni da ke da ita da Ibrahim. Bayan tattaunawar zan san mai zan yi don ba za ta ƙara sati 2 a gidan nan ba. Zo ki nemo min dadduma inda kika ajiye a ɗakina. Ya saki labulen ya yi gaba. Umma ta bubbuga bayanta, ya isa, ki kwantar da hankalinki. Abin da kike so shi za a yi, kin ji. Umma ta miƙe ta bi bayan Abba. Tunda Umma suka shigo cikin wannan yanayin hankalin Abdallah ya tashi.
Abban Abdallah kuwa miƙewa ya yi ya ɗau wayoyinsa da makullin mota ya ce, yana da ganawa da Abban Bilal, don su har yanzu suna zumuncinsu ya fice. Umma ba ta da yadda za ta yi saboda Abdallah ya tsare ta da tambayoyi. She have no option than ta faɗa masa ainihin inda suka je da abin da ya faru. Sai dai ba su faɗa masa irin furucin da Jidda ta yi na rashin ƙaunarsa ba. Jan numfashi ya yi, da kun sanar min inda za ku je tun wuri, da ban ba ku goyon baya wajen zuwa ba. Don ba za ku yi nasara ba. Idon Jidda ya rufe, laifina kawai take gani. Ba ta ganin laifin da ni ta yi min Umma. Ta ce muku ba ta so na ko? Ya yi tambayar yana kallon Umma idonsa fal hawaye. Cije bakinsa ya yi ya haɗiye kukan cikin zafin zuciya. Ku bar ni in yi yaƙin neman yardarta ni kaɗai. Ina ma a ce za a samu wanda zai fahimtar da Jidda irin soyayyar da nake yi mata da nadamar da nake ciki a yanzu. Ga shi yanzu ko aikin yi ba ni da shi. Ka auro mai farar ƙafa Abdallah, kashinka da na Ramla ba ɗaya ba ne. Sam ba ta da ƙashin arziki ko kaɗan, ga shi tun ba a je ko'ina ba an dakatar da kai daga aiki. Ni na ga alamar sai komi naka ya ƙare sanadiyyar wannan baƙar dagar. Shigowar Ramla ne ya sa falo ya yi shiru, kowa ya bi ta da kallon mamaki. Mai ya kawo ta? Abdallah tun da ya ɗaga kai ya kalle ta ya maida kansa, wani kallo take wa Umma kallon za mu haɗu. Sai kawai ta zube ƙasa, ina yini Umma? Lafiya, Umma ta amsa ta kau da kai. Abdallah da ƙyar ya saita kansa ya ƙarfin halin mata wani kallon, daga ina kike? Bakinsa ya yi masa nauyi bai iya motsa harshensa da ya yi masa ɗaci. Kafin ya tambaye ta, ta amsa tambayar da zai mata. Daga gida nake, na san nan ka yo, na gaji da zama ni kaɗai kuma su Mina ba son zuwa suke ba. Shi ne na biyo ka sai mu koma gida baki ɗaya. Jinjina mata kai yayi ya miƙe a hankali. Ƙirjinsa kamar an ɗora masa dutse. Umma bari in je in ga Jidda yau ban ganta ba. Ba za ka tsaya ka ci abinci ba Abdallah sai ka faɗi a hanya. Ko waigenta bai yi ba sai girgiza kai da ya yi ya fice. Ta girgiza kai ta ce Allah sarki. Ta ja ajiyar zuciya sannan suka haɗa ido da Ramla ta watsa mata harara. Ƙyalƙyalewa da dariya Ramla ta yi, ai ni duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha. Sannan ni kuturwar uwa ce zama da ni dole, wallahi Hajiya Habiba. Kina tunanin za ki yi nasarar dawowa da ɗanki tsohuwar matarsa saboda kin fara gasuwa a hannuna? Uhum, ba a yi komi ba. Su Rumaisa za su yi magana Umma ta dakatar da su ta hanyar ɗaga musu hannu. Kina tunanin ke kin kai matsayin da za ki gasa Hajiya Habiba? Ba ki kai wannan matsayin ba. Ba ki taka wannan muƙamin ba. Komi lalacewar masa ta fi ƙarfin kashin shanu yarinya. Duk wannan fafutukar da kike yi, cikinki ya ɗuri ruwa kina cike da fargabar dawowar Jidda rayuwar Abdallah. Saboda ina kyautata zaton akwai ƙulli wanda ba zai warware ba sai Jidda ta dawo. Abin zai yi miki ciwo da zarar kin buɗe idonki kin yi tozali da wacce kika kora ta dawo, kuma matsayinta da martabarta har ta kera taki. Umma ta miƙe ta dubi yaranta, ku tashi mu shiga daga ciki. Dan ba zan tsaya tana faɗa ina faɗa ba don ni ba farar ƙafa gare ni ko ƙashin mundiriki ba. Ku zo mu je ciki. Ta yi gaba da Afnan da Rumaisa da Mina suka take wa Umma baya suna waigen Ramla. Cije leɓe yatsa Ramla ta yi, lalle matar nan, sai na sakar mata maciji a ciyawa. Zan yi maganin ku dukkanku, tabbas idan Jidda ta dawo rayuwar Abdallah babu riba abin da na yi. Abu ɗaya ne kawai shi ne in nemo wannan yaron Black, duk da na sa ana bincika min shi, na san yadda zan yi in haɗa ƙullin da Jidda za ta tsani Abdallah fiye da yanzu. Kuma sai na warware dawowarta gidan nan. Ta kishingiɗa da jikin kujera tana jin zafin maganganun Umma. Sosai Jidda ke nishaɗi tun kiranta da Iƙbal ya yi yana ƙara jaddada mata kalaman soyayya da yadda yake ƙaunarta, tana ƙara jin kanta cikin wata daula. Yaya Ibrahim ne ya shigo gidan yana ƙwala wa Jidda kira. Ki fito ki je ki sallami wancan bawan Allah mai kama da sabon kamun hauka. Tun ɗazun yake aike ta ƙi fita, ya kira wayarta call waiting. Abba ya tsagaita da tauna abinci, wa kenan kuma ba Ibrahim? Waye banda tsohon mijinta Abdallah? Yanzu biyo ni yayi ya kama rigata kamar zai min sujjada. Ta fita ta same shi, ni Abba ka sa wanda take so ya fito a yi aure. Riƙe kai Abba yayi yana juyayin kalaman Ibrahim. Kira Jiddar ta je wajensa yanzu ta dawo ta same ni. Kira Ibrahim ya ƙwala mata, cikin sauri ta kifa wayar a gado ba tare da ta kashe ba ta fito. Ga ni yaya. Ki je Abdallah na ƙofar gida yana jiran ki. Bata ce komi ba ta juya ta shiga ɗaki ta ɗau wayarta ta maƙala ta cikin ɗankwali. Tana ci gaba da wayarta da Bilal ta fice. Aisha da Abida da Nafisa Abba ya ce su shige ɗaki. Sannan ya yi gyaran murya. Ban ji daɗin furucin da kai a kan Abdallah ba, wanda ƙodarsa ɗaya ce ke aiki a jikina a yanzun haka. Tsit suka yi da Umma da Ibrahim suna kallon Abba ido waje. Tabbas ƙodar Abdallah ce jikina wanda ya bani kyautarta ba tare da shawarar iyayensa ba.
A lokacin da Jidda ta ɗora hannu a kai take kukan shirin maraici. To Abba, don ya baka ƙoda sai me, sai a biya shi ƙodarsa yarinya ta auri wanda take so. Nuna sa da yatsa Abba ya kai Ibrahim ka shiga taitayinka, ina magana kana faɗa min maganar banza. Ba zan goyi bayan ƙarya ba ko kaɗan don ni ina da hankalina, duk da ba zan wa Jidda dole ba. Amma ku shiga taitayinku ku saurari abin da zan ce da kunnen basira da hankalinku. A tunaninku dukka Abdallah ne ya yi wa Jidda laifi da har zai bibiye ta tana yi masa wulaƙanci? Ko kuna tunanin idan aka je kotu ba za a zane su ita da wanda ta kawo gidan aurenta ba? Kuna tunanin ba za a kama su duka su biyun da taka martabar aure ba? To bari ku ji, Jidda ta yi wa Abdallah laifi na cin amanar aurensa. Ko da ko Abdallah ba ya biya mata haƙƙin aure bai dace ta take hurumin aure ta kawo wani ƙato cikin gidansa ba, saboda jahilci da rashin sanin martabar aure. Sannan Bilal yake kowa shi ne babban ƙasurgumin mai laifi wanda dole Allah ya tambaye shi haƙƙin take martabar aure matuƙar Abdallah bai yafe masa ba. Wallahi idan Abdallah bai yafe musu ba ko aure suka yi ba za su zauna lafiya ba. Kawai ba ƙi na yi musu ko don ina ƙoƙarin kare Abdallah ba, ko kaɗan ina kare mutuncin aure da haƙƙoƙin Allah. Ai na sa ta Islamiyya ta san hukuncin laifin da ta yi. Sannan kowane irin laifi Abdallah zai yi mata alheri yana goge sharrin mutum. Domin Abdallah ne ya ceto rayuwata, ƙodarsa ɗaya ce ke aiki a jikina, wanda da ba don taimakonsa da taimakon Allah ba da yanzu dukkanku kun zama marayu. Sunkuyar da kai Ibrahim ya yi gumi na karyo masa. Umma ce ta yi ƙarfin halin cewa yanzu kenan Abdallah bai da laifi wulaƙancin da ya mata da cin zarafin da ya zo ya yi mana har gida ko shi ma ba laifi ba ne. Ita ba 'ya ba ce kenan Baban Jidda? Girgiza kai Abba ya yi. Ko kaɗan Jidda 'ya ce kamar kowa kuma ban ce Abdallah bai yi laifi ba, amma ina so ta hora sa ko a yi masa hukunci daidai da laifin da ya yi. Da babban kuskure da ya yi na rashin bincike da gaggawar yanke hukunci. Sai dai Zainab ina tuna miki ko ni ne aka sanar da ni kin yi hakan da aminina na tambaye sa ya amsa ya yi to kishi ne zai rufe min ido in yi miki saki uku ma. Gwara Abdallah saki ɗaya ya yi. Don haka ku shiga taitayinku a rinƙa sara ana duban bakin gatari. Ba zan yi wa Jidda dole ba amma idan ta dawo gida zan yi magana da ita. Idan ta amince ta auri kwartonta wanda ya mata sanadiyyar aurenta na fari, aminin mijinta Abdallah, fine zan aura mata shi ɗin kamar yacce take so. Cikin rashin jin daɗin furucin Abba Umma ta kau da kai. Bai dace ka ce kwartonta ba, kamar ka yarda da cewar sun yi kwartanci ko ya yi amfani da ita kenan. ‘Yar dariya Abba ya girgiza kai, ko bai yi amfani da ita ba. Tunda ya taɓa jikinta ya je gidanta na sunna kwarto ne amma zan bar kiransa da kwarto tunda yana shirin zama surukina. Tsit falon ya yi. Tunda Jidda ta fito Abdallah ya tsare ta da ido ko ƙiftawa ba ta yi. Waya take tana zabga Iqbal shagwaɓa yana tarairayarta a hands-free ta sa wayar. Abdallah ji yake kamar zuciyarsa ta faso ƙirjinsa ta fito saboda tsabar takaici da kishi. Iqbal, hold on, bari in yi wa wannan mutumin warning da yake ƙoƙarin shiga gonar da ba shi ya shuka ba. Ya daɗe da girbe shukar da ya yi duk da bai ci ribar shukar ba sai faɗuwa. Iyaka girman gona da iri da aka ba sa da taki ya kasa shuka abin arziki. Ina zuwa sweet. Ajiyar zuciya Bilal ya sauke daga cikin wayar ya lumshe ido. Nuna sa take da yatsa Abdallah. Wai kai ka yarda zuciyarka ne kare ya cinye? Wai ba na faɗa maka ba na son ka ba na tsane ka ba zan koma gidanka ba. Kana tunanin har zuciyata ta warke da irin azabtuwar da ta yi a kan tsananin son ka a baya? Ko kaɗan har yanzu zuciyata ciwon da ke cikinta ɗanye ne sharaf, wanda ba zai warke ba sai ranar da na auri muradin raina amininka, waninka wanda ya san tattalin mace, ya san kulawa ya san tausayi, sannan ya san adalci da halarci. Don haka ka tattara tsummar ƙafafuwanka ka bar min ƙofar gidanmu, kafin in farfasa maka gilas, ta galla mishi harara. Tabbas ba zai yi zuciya da ita ba amma haka nan zai je ya ba ta space na kwanaki, ko za ta yi tunani ta dawo gare shi. Zai kwanta rashin lafiya da ba lallai ya tashi ba. Shi kenan zan bar ƙofar gidanku, zan ba ki space ki yi tunani, ke ma naki laifin da kika yi min Jidda. Sannan ina mai roƙonki idan na mutu ki yafe min don ƙodata ta soma failing. Hawaye suka gangaro masa. Taɓa baki ta yi tana masa kallo, wato ni ce ma na yi masa laifi. Lallai Abdallah ka ci uwar rainin wayo ta ce a ranta. Sannan ta watsa masa harara. Allah ya ji ƙan musulmi ta yi gaba abinta tana faɗin. Hello Iqbal, I'm back to you. I love you, Helmi. Ta yi cikin gida. Tana buɗe labulen falon ta ga sun yi shiru kowa da abin da yake saƙawa a zuciyarsa. Tsoro ya cika ta, take ta ji wani fitsari na neman kuɓuce mata. Ta daure ta haɗiye wani miyau mai kauri ta shige tana ƙoƙarin shiga ɗaki Abba ya kira ta. Jidda, zo ki zauna nan taron naki ne dama jiran shigowarki nake. Gabanta ya yanke ya faɗi, tsoro ya cika zuciyarta. Ta nemi wajen zama ta zauna, ta sunkuyar da kai jikinta na tsananin tsuma.
Cike da tsoro da tsananin kaɗuwa Jidda ta motsa bakinta kanta a ƙasa ta ce, "Ga ni Abba." Jidda, dama jira nake in dawo garin in ji ko kina da maneman aurenki. Yanzu dai su waye ke son ki, kuma su waye ke zuwa neman aurenki? Ina jin ki, faɗa min. Cikin Jidda sai da ya kaɗa, ta ƙara sunkuyar da kai muryar tana rawa cike da kunya. Cikin sanyin murya ta ce, "Abba."
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592